على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. A yammacin jiya wato mun tsaya ƙarshen aya ta 21 a cikin wannan sura mai albarka, suratu Yusuf. Yau kuma 2 ga Ramadan shekara 1418 za mu tashi aya ta 22 insha Allah. To kafin nan sai wani ya rubuto tambaya, ya kuma yi magiya cewa don Allah a ansa masa. Wai ya ji BBC London sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana a yi wa ya mace kaciya ba. To wai shin wannan maganar gaskiya ne? Gaskiya ne. Akwai hadisi da ke cikin Imam al-Bukhari ya rawaito shi cikin Al-Adabul Mufrad, wanda yake nuna halaccin yi wa mace kaciya kamar da ake wa ɗa namiji. Sai dai tsarin da ake bi wajen namiji daban, na mace daban, kamar yadda su masu yi din suka sani. Amma shari'a dai bata haramta ba, abin yana nan a matsayin ja'izi, in an yi babu laifi, in ba a yi ba babu laifi. Hadisi na nan cikin Al-Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari, wanda kila wani lokaci na gaba ma karanto shi ku ji shi, kowa ya je da hadisin ya ce. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 22. Allah madaukake ce mai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Walamma balaga ashuddahu, yayin da Annabi Yusuf alaihi salam ya kai matsayin girmansa, atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hukunci, muka bashi kuma ilimi. Wato sai muka turo shi a matsayin annabi, muka saukar da wahayi a gare shi da kuma shari'a da zai aiki da ita. Wannan ya faru ne lamma balaga ashuddahu. Malamai sun yi saɓani wajen menene ashud. Idan a ce balagal insanu ashuddahu, waɗansu sai shekara 21, waɗansu sai shekaru 33, waɗansu sai shekaru 40. A fayyace dai a cikin Alkur'ani babu wani abin da ya bayyana cewa ga wani adadin shekaru wanda in mutum ya kai shine za a ce balaga ashuddahu. Abin da ake izina da shi, idan mutum ya kai ƙarfi ta fuskar gangan jiki kuma ya kai ƙarfi ta fuskar tunani, to za a ce balaga ashuddahu. Kuma wannan matsayin ne wanda in mutum ya kai wato ake ba shi dukiyarsa. Ma'ana idan mutum ya mahaifinsa ya mutu ya bar gado aka raba aka ba shi, kuma gashi yaro ƙarami, to za a kula da dukiyarsa har ya zuwa lokacin da zai kai ashud. Da Allah ce wala taqrabu mal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda, har sai mutum ya kai ashuddahu, wato sai ya kai girmansa ta fuskar hankali da kuma jiki. To wannan girma ta fuskar hankali da jiki da ya zo a wannan aya wadda take magana akan marayu, shi Allah ya fassara a cikin suratul Nisa da ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ma'ana ku jarrabi yara marayu, ba za ku ba su dukiyoyinsu ba hatta idza balagun nikaha, har sai sun balaga. Bayan sun balaga kuma sharadi na biyu, fa in anastum minhum rushdan, idan kun hararo cewa suna da natsuwa, suna da hankali, suna da basira, ba su da wawanci ko dolanci, fadfa'u ilaihim amwalahum, to a wannan lokaci sai a ba su dukiyarsu. To don haka a nan gurin walamma balaga ashuddahu, sai ka ce yayin da ya samu kamala ta fuskar gangan jiki da kuma ta hankali, atainahu hukuman wa ilma, sai muka bashi ilimi, muka bashi kuma hukunci. Allah ya ce wa kazalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke yin sakamako ga dukkan wani bawa wanda yake muhsini, mai kyautata ayyukansa. Na'am.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Matar ubangidansa wanda ya sayo shi a matsayin bawa a kasuwa ya kawo shi gida, ya ce da ita akrimi maswahu, ki kula da shi, a sa an yanfa ana mai yiwa nan gaba ya amfane mu, aw nattakhidahu walada, ko ma mu riƙe shi a matsayin ɗa. Ita wannan matar da aka ɗora mata nauyin kulawa da Annabi Yusuf alaihi salam, rawadatu an nafsi, wato sai ta bukace shi, sai ta yi sha'awarsa, ta nemi ya aikata fasikanci da ita, ta yaudare shi, ta ja shi cikin gida, wa ghallaqat al abwa, ta kulle dukkan kofofi. Waɗansu malaman suka ce wato gida ne mai kofofi da yawa, kun sai da gidan sarauta yake, in an wuce wannan soro sai a rufe, in an wuce wannan soro sai a rufe, har zuwa ta kai shi inda babu kowa sai shi, sai ita, sai Ubangiji da ya halicce su. Ghallaqat al abwab kin, ta kulle kofofi gaba ɗaya. Sai ta ce da shi hayi talak ko yi talak, dukkan su dai ma'ana su ɗaya. Hayi talak ma'ana ka kusanto, ma'ana ka matso, kamar tana masa tayi cewa ya zo ya aikata fasikanci da ita. Annabin Allah Yusuf kala sai ya ce ma'azallah, ina neman tsarin Ubangiji, ina neman tsarin Ubangiji in auka cikin abin da yake sabo ne gare shi. Innahu rabbi ahsana mathwaya, innahu lallai shi rabbi Ubangiji na ne ahsana mathwaya, wanda ya kyautata makomata, ya kyautata mazaunina. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, yadda al'amari yake azzalimai ba za su rabauta ba. To wannan jumla ta cewa innahu rabbi ahsana mathwaya ta iya ɗaukan ma'ana guda biyu. Ma'anan farko innahu ya zanto zamiri na komawa zuwa ga Allah, tunda ya ce ma'azallahi, sai ya zanto innahu ad-damir ya'udu ila Allah. Lalle shi Allah ta'ala rabbi shine mahalicci na mai kuma jibintar lamarina. Ahsana mathwaya ya kyautata mazaunina, shi ya kaddara mun kasancewa a wannan gida cikin walwala da jin daɗi bayan abin da na ci karo da shi na hasadar ƴan uwana. Ya iya ɗaukan ma'ana ta biyu ya zanto innahu yana maganar mijin wannan matar, ubangidansa kenan. Innahu lalle shi wannan bawan Allah rabbi ubangidana ne, shi shi ya sayo ni, shi ya kawo ni nan gurin, ni bawa nake a matsayinsa. Akrimi wa akrama maswaya, ya kyautata matsayina dan lokacin da ahsana maswaya ya kyautata matsayina dan lokacin da ya kawo ni sai da ya gargade ki ya ce akrimi maswahu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. To mutumin da ya mun wannan karamcin sai ya zanto kuma na saka masa da wannan, ai ban kyauta ba. To kaga ayar tana ɗaukan wancan ma'anar, tana ɗaukan wannan. To ga ka'ida ta malaman tafsiri, yayin da aya ta ɗauki ma'ana sama da ɗaya to sufa biyu ce, ko dai zanto ma'anonin nan guda biyu kishiyoyin juna ne, wannan na warware wannan. To a irin wannan hali dole ne ka yi bincike ta fuskar ilimi ka gane wace magana ce mai rinjaye don ka maishe ta ita ce ma'anar ayan, ka rushe ɗayar. Amma idan ma'anoni guda biyu suka zanto dukkan su ba sa faɗa da juna, wannan ma'anar mai kyau ce, wannan ma mai kyau ce, to kana ɗaukan ayar tana ɗaukan dukkan ma'anonin guda biyu nan take, ta ɗauki waccan ma'anar, ta ɗauki waccan ma'anar. Yanzu nan ma'anonin guda biyu akwai cin karo da juna tsakaninsu? Ba cin karo da juna tsakaninsu. Kamar malamai ne da suke fassara ihdina siratal mustaqim, sai su ce menene siratal mustaqim? Sai waɗansu ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad shine as-siratal mustaqim. Sai waɗansu ce al-islam, sai waɗansu ce al-Qur'an, sai waɗansu ce Allahu ta'ala huwa siratal mustaqim. To waɗannan ma'anonin kishiyoyin juna ne? Ba za su zama kishiyoyin juna ba. Duk da wanda ka fassara ayar ta yi, kuma fassara ayar da dukansu shine yafi nuna kamala a cikin ma'anar ayar gaba ɗaya. Domin Siratul Mustaqim baya yiwa sai ga wanda yake musulunci, musulunci baya yiwa sai da Qur'ani, baka iya fahimtar Qur'ani sai da bayanin wanda aka turo da Qur'ani, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka gaba ɗaya su ne Siratul Mustaqim. To wannan shine ka'ida, yayin da duk aka samu ma'ana biyu, uku, huɗu a aya, ana ɗaukan wannan aya ta ƙunshi dukkan ma'anonin, matuƙar ba su zama kishiyoyin juna ba, matuƙar ba sa warware juna. Da haka a nan gurin innahu rabbi ahsana maswaya, Ubangiji ya girmama matsayinsa tunda ya kaddara masa zuwa wannan wuri, aka ba shi karamci, gashi ba dan gari ba, gashi bawa. Innahu rabbi ahsana maswaya, ya ɗauka ubangidansa da ya so shi ya kyautata matsayinsa, dan ya ce da matarsa akrimi maswahu asa an yanfana aw nattakhizahu walada. Yace kuma innahu la yuflihu zalimun, azzalimai ba Sa rabauta a wajen Allah ta'ala. Allah ya sani. Sai ce
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
ولقد همت به, hakika ta nufaci Annabi Yusuf alaihi salam da sha'awa bisa ga ya aikata fasikanci da ita. Wa hamma biha, Annabi Yusuf alaihi salam ya kaunace ta a cikin zuciya, laula an ra'a burhan rabbih, ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba. Ma'ana abin da kawai ya hana shi aikata wannan barna ganin burhanin ubangijinsa. Allah ce kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha, mun kaddara hakan ne domin mu kautar daga asu, wato dukan wani abu mummuna wanda bai dace ba, wanda a iya zargin mutum a kansa, dan mu kautar masa shi. Wal fahsha, domin ko mu kautar da alfasha daga ɓangaren shi Annabi Yusuf. Innahu min ibadina al-mukhlasin, lalle shi Annabi Yusuf alaihi salam yana cikin bayinmu al-mukhlasina, tatattu waɗanda aka tace su aka tsarkake su, ba za su aikata wani abu wanda bai dace ba dangane da abin da ya shafi ubangijinsu. Karkashin wannan aya akwai ruwayoyi daban-daban da malaman tafsiri suke kawowa. Waɗansu ruwayoyin zuwa ga waɗansu sahabbai, kamar zuwa ga Abdullahi dan Abbas, kamar zuwa ga Ali bin Abi Talib, waɗansu kuma zuwa waɗansu cikin tabi'ai, kamar zuwa ga Hasan al-Basri, kamar zuwa ga Sa'id bin Jubair, Qatada, kamar zuwa ga Mujahid da sauransu, su Muhammad bin Sirin da sauran dai malamai cikin sahabbai ko tabi'ai ake kawo wata kissa da ake jinginawa zuwa gare su. An gane ko? Daga cikin irin kissar sai su ce wala qad hammat bihi wa hamma biha, ita ta kaunaci ya aikata alfasha da ita, wa hamma biha, shi ma ya so haka, sai su fassara ta haka. Har kuma su kare sharhi cewa ai har ya kai ga ya kwanta kusa da ita, ko ya cire tufafinsa, ko ya cire mata tufafi, laula an ra'a burhan rabbihi, ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba. Sai kuma su fassara burhanin Ubangiji ɗin nan cewa shine sai ya ga hoto ko mutum mutumin babansa Yaqub yana cewa kai Yusuf, kai Yusuf, kar ka aikata alfasha. Ko kuma su ce a'a sai ga mala'ika Jibril ya gani, ko kuma su ce a'a wani hannu ya gani yana masa haka cewa kar ka aikata wannan abu, kar ka aikata wannan abu. Dukkan waɗannan ruwayoyi da ake ruwaitowa da waɗansu makamantan wannan gaba ɗayansu ba su tabbata ba ta fuskar riwaya, ba su tabbata ba ta fuskar diraya, sun saba ma hakikanin Alkur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma an cika su tab a cikin littattafan tafsiri. Zaka same su cikin tafsirin Ibn Jarir Tabari, zaka samu waɗansu cikin Ibn Kasir, zaka samu waɗansu cikin Bagawi, zaka samu waɗansu cikin littafin Ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'thur na Imam Suyuti. Amma sukan kawo su ne ta fuskar riwaya. Madogarar su in suka kawo maka magana suka ce haddathana wani, qala haddathana fulan, qala haddathana fulan an Ibn Abbas qala kaza, su suna ganin sun warkas. Yanzu aiki ya rage naka ka bi diddigin mazajen nan da aka ambata cewa su ne suka ruwaito daga wane wane daga wane har annabi ya ce kaza ko Abdullahi da Abbas ya ce kaza. Ka karanta tarihin su ka gane shin suna cikin waɗanda ake karɓar labarin su dan ka yadda, ko ba ka cikin wanda ake karɓar labarin su dan ka watsar. Da gangan malamai suka kawo haka, sun riga sun san cewa akwai ka'idoji da aka ajiye na ilmul hadisi, na ilmul jarh wa ta'dil. Akwai ka'ida na mustalahul hadis wanda su ne za su baka hasken tantance wannan riwaya ta inganta ko bata inganta ba. An fahimta ku? To da haka waɗannan riwayoyi gaba ɗayan su ba su inganta ba ta fuskar riwaya. Kashi biyu ne, imma waɗanda suke riwayoyi ne na ƙarya tabbas, na biyu kuma imma waɗanda sun inganta zuwa ga wanda aka jingina ma sahabi ko tabi'i, sai dai kuma suna cikin Isra'iliyat, kuma Isra'iliyat ɗin irin wanda ba a kafa hujja da su. Tatacciyar fasara a nan gurin wala kad hammat bihi, ita wannan mata ta nuface shi akan ya aikata alfasha da ita, ta yi niyyar haka, ta zartar da haka a cikin zuciya irin zartaswar da ba da baya. Wa hamma biha, to shi kuma nan sai kasu kashi biyu, ko dai zanto ma'anar hamma biha shi ya kaunace ta a zuci, amma kaunarsa ta zuci ƙauna ce wadda take da linzami na takawa.
Wanda ba a iya zartar da ita don ta ƙawata da baibaye ta. An fahimta ko? Dan da ka'ida ka iya san abu a zuci, ko da na alfasha ne baka aikata shi ba, ya zanto kuma ka samu lada a wajen Allah. Dan da shi ne ake jarraba bayi din. Yanzu mai azumi zai yi da azumi, ga kishirwa ga yunwa, kana cikin rana wajen ƙarfe 3 ko ƙarfe 4, kana tsananin jin kishirwa, zuciyarka na so amma ka ƙyale shi. Yanzu san da zuciyarka take yi game da ruwa a yin da ke cikin azumi sai ta zanto laifi da za a baka zunubi a kai? Ba za ta zama laifi ba. San da zuciyarka take game da abinci da rana, kana sha'awar shi, kana haɗe yawu, amma baka ci ba saboda jin tsoron Ubangiji. Wannan ƙaunar da kaiwa abinci ka so ka ci amma ta kawa ta hana ka ci, sai ta sa a baka laifi wajen Allah, lada ma za a baka. To irin wannan hammun ne Annabi Yusuf ne. Ita kuma hammunta daban, irin wanda ta ɗauki mataki ta zarce dole sai an yi. Ka dai nashi daban, nata daban. Wannan hammun wa hadha hammun, lakin khilafun baina hammiha wa hammi Yusuf alaihi salam. Ina fatan kun fahimta. Zai ƙara wayar maka da kai idan ka duba hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya ce man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutibat indahu hasanatan kamilatan. Aikin barna kai niyyar yi a zuci, daga baya sai takawa da jin tsoron Allah ya sa ka fasa, ga son zuci amma takawa ta murkushe shi, Annabi ce za a rubuta maka cikakken lada a wajen Allah ta'ala. To irin wannan hammun ne Yusuf ke da shi. Yana kaunarta amma akwai takawar da ta fi ƙarfin ya ansa buƙatar ta ko ya ansa buƙatar karan kansa. Shine wala kad hammat bihi wa hamma biha. Amma ita hammu ɗinta hammu ne wanda yake hammu tasmim, zuciya ta makance dole sai ta zartas. Wannan kuma za ka iya fahimtar haka ƙarƙashin hadisin Abu Bakra, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan takal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul finna. Idan musulmi guda biyu suka haɗu da takubban su za su yaki juna, wanda aka kashe da wanda ya kisan duk suna cikin wuta. Sai sahabbai suka ce hadal qatil fa ma balul maqtul, mun yadda shi mai kisa ya shiga wuta, amma shi wanda aka kashe ko me laifinsa? Sai Annabi ya ce li'annahu kana harisan ala qatl sahibi, saboda ya riga ya kwadaitu ya zartar sai ya kashe dan uwansa, dama ce bai samu ba. Wannan zartaswar da ya sai ya kashe dan uwansa ya rasa dama, duk da haka saboda munin nufinsa sai an ba su zunubi, zunubin kuma shine ya shiga wuta. To wannan sai ya baka damar ka gane ashe shi kansa alhammu ko alqasdu alqalbi yana da maratib. Alhammu yana da martaba daban-daban ko? Akwai martaba ta farko wadda take ta kure, mutum ya riga ya ɗauki mataki dole sai yayi, to ko bai yi wannan abin ba saboda ya kasa yi, to akwai zunubi a kansa. Akwai martaba ta ƙasa wadda take ka so abin a zuci amma baka ce sai ka yi ba, zuciyarka bata ansa buƙatar ba dan ta ƙawata da baibaita, wannan sai ka fasa. To irin wannan a sakamakon fasawa kana da lada. Wancan ko ka ko daga baya baka samu damun yi ba, akwai zunubi a kanka. Ina fatan kun fahimta. To wannan fassarar farko kenan, wa hamma biha. Waɗansu malaman suka ce a wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbi. Kamar da kuka sani laula wato abin nan ne harfin tina'in ne li wujud ko laula an ra'a burhan rabbi, wato ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba, wa hamma biha, da shi ma ya kaunace ta, ganin burhani ya hana ya kaunace ta kenan. To wannan kenan a ma'anar wannan ta biyu yana nuna gaba ɗaya niyyar zucin ma babu ita, amma menene ya hana wannan niyyar zucin? Ru'yatu burhan rabbi, wato ganin burhanin ubangijinsa kenan. Wannan ita ma ma'ana ce ta biyu mai kyau a larabci. Da haka waɗannan ma'anoni guda biyu su ne suke nuna wato dacewar ayar, ba sauran ma'anonin ba da za a ce wa hamma biha, shi ma ya so ta har ya cire wandonsa ko ya kwanta kusa da ita ko ya yi kaza ya yi kaza. Duk sharhi wanda bai da ko cikin gama garin mutane yau aka danganta wannan an ci mutuncinsa, walla tana annabin Allah. Amma sai ka samu malaman tafsiri waɗansu suna ta faɗa ai yayi kaza yayi kaza yayi kaza, wanda wannan bai dace da mukamin annabawa ba. Dan mu tantance abin, dukkan wanda yake da alaka da kissar ya barrantar da Annabi Yusuf cewa bai yi nufin ya aikata fasikanci da ita ba, ita ce ta nufata da shi. Dukkan wanda yake da alaka da kissar, yanzu waye jarumawan kissar gaba ɗaya? Annabi Yusuf alaihi salam, ita matar kanta wanda suke kiranta da suna Zulaikha, Duk da cewa wannan suna ne ba a Qur'ani ke ko hadisi ba, Isra'iliya ce, amma mu ba ta shi aro, Zulaikha. To da kuma wa mijinta shi Al-Aziz ko, da kuma wa matan cikin gari da kansu, da kuma wa shahidun min ahliha, da kuma wa Ubangiji ta'ala, da kuma wa Iblis. Waɗannan su ne suke da alaka da kissa. Annabi Yusuf, ita kanta Zulaikha da mijinta, da wani mai shaida da bayanin su zai zo nan gaba, wa shaida shahidun min ahliha, da sauran matan cikin gari da bayanin su zai zo nan gaba, kuma da Ubangiji ta'ala wanda shine ya kaddara faruwar abubuwa bisa ga hikimarsa, sai kuma Iblis wanda shi kuma aikinsa ya ga aiwatar da barnar. To dukkan waɗannan sun shaida cewa barnar bata faru ba. Shaidar ta ita da kanta za ta zo nan gaba, ta ce wa laqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam. Hakika na nuface shi ya aikata alfasha da ni, ni na bukace shi, fasta'sam, amma sai ya ki, sai ya cije, sai ya ki ansa buƙata ta. Yanzu wannan shaida ta ce da kanta. An fahimta ko? To kaga mun samu shaidar su kenan. To daga ina muka samu shaida? Wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qublin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin, wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa sadaqat, har zuwa ƙarshe. To kaga wannan mai shaida ya ce in an ga rigar Yusuf ta yage ta gaba, to gaskiya take, shi Yusuf shine ya nuface ta. In rigarsa ta yage ta baya fa, to ita ce ba ta da gaskiya, amma shi mai gaskiya ne. Da aka bincika ko me aka gani, sai aka ga rigarsa ta yage ta baya ba ta yage ta gaba ba. Kaga wannan mai shaidar shi ma ya abin da so. An gane ko? Ubangiji ta'ala kuma ya riga ya nuna cewa shi mai kulawa ne da bayansa, zai tsarkake bayansa, dan ya ce laula an ra'a burhan rabbih kazalika linasrifa anhu su'a. Allah ya ce mun kautar masa da dukkan wani asu, mummunan abu, wal fahsha, da dukkan wata alfasha. Da ya kusance ta za a kautar masa da wannan. Sannan ya ce innahu min ibadil mukhlasin, ai shi yana cikin bayi waɗanda suke wankakku, waɗanda ba su taɓa shiga cikin wannan dattin da ake jingina masa ba. Kafin mu karasa sauran, shaidar da za ta fi kowace tasiri ita ce shaidar Iblis. Kun san saboda mai tunda shi dai abokin adawar annabawa da dukkan mummune, to in ya ba da shaida baka yi laifi ba, shi kenan kuwa. To Iblis da kansa ya ba da shaida, amma abin mamaki istinbatin da malamai suke wajen kawo shaidar Iblis zai baka mamaki. Suna kafa hujja ne da faɗin Allah ta'ala innahu min ibadina al-mukhlasin. Lalle shi Annabi Yusuf yana cikin bayinmu tatattu, warakakku, waɗanda ba su cikin datti. To shi Iblis a can wani wuri ya sha alwashi, ya rantsuwa, ya ce sai ya halakar da bani Adam gaba ɗaya. Fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, sai ce me? Illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Sai na halakar da bayanka gaba ɗaya in ba bayanka ba waɗanda suke keɓantattu, wanda Annabi Yusuf kuma yana ne yana cikin su. Shaida ce daga Iblis cewa ba zai iya tasiri ga Annabi Yusuf ba. Kaga ya riga ya kuɓuta. Shine Fakhruddin Razi ke cewa ya ku masu kawo wannan riwaya ta ƙarya kuna jingina ma annabin Allah, ku ce ya kusanci kaza, yayi kaza, yayi kaza. In bayin Allah ne ku, to ku karɓi shaidar da Allah ya game da Annabi Yusuf. Dan ya ce linasrifa anhu su'a wal fahsha. In kuma ku bayin shaytan ne, yan tawagarsa ne, to ku karɓi shaidar shaytan, shi kansa ya ce Annabi Yusuf ya fi ƙarfin sa. Yace amma mai yiwa ku faɗa min abin da Kawarizmi ya faɗa, ko iya cewa ku da ɗaliban shaitan ne, amma sai kuka kai wani mataki na ilimin da shaitan sai dai koya daga wajen ku, to in kuka ce haka to sai mu ƙyale ku. Kamar yadda Kawarizmi yake cewa wa kuntum ru'an min jundi iblisa fartaqat bi al-halu hatta sara iblisu min jundi, walau mata qabli kuntu usinu qablahu kuntu usinu ba'dahu tara'ika sharrin laysa yuhsinuha ba'di. Yake cewa wai shi da ɗalibin shaitan ne, amma sai ya samu wani mataki na ilimi har sai da shaitan ya zanto ɗalibinsa. Ya ce da a ce shaitan zai mutu ni in rayu a bayansa, da na kirkiro ayyukan ɓarnar da shi ya kasa kirkirowa. Ya ce to sai dai kuna wannan jam'iyyar to sai ku tafi. A taƙaice dai ya bayan Allah mu gane cewa annabawan Allah wato tsarkakku ne, annabawan Allah masumai ne. Abinda da aka jingina wa Annabi Yusuf alaihi salam wato bai tabbata ba gare shi. Saboda haka Allah ya ce linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina mukhlasin. Kuma sauran kisa zai fayyace mana haka fi. Sai ce
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Tun da ya ce ma'azallahi, ta san kenan ba zai ansa buƙatar ta ba. Sai ta nuface shi, kuma sai ya fito a guje. Da ta fito, da ya taho a guje, sai ta biyo shi. Lokacin da zai zo daidai ƙofar farko inda ta bi kofofin da ta rurrufe, sai kuma ga mijinta a wajen. Shine Allah ce wastabaqal baba, sai suka yi rigen zuwa inda ƙofa take. Annabi Yusuf na so ya gudu, ita kuma tana son dole sai ta kamo shi da ƙarfi. Wa qaddat qamisahu min duburin, ta danki rigarsa ta baya ta ja. Wa alfa ya sayyida hala dalbab, sai kawai suka ci karo da mijinta ladal babi a daidai inda ƙofa take. Ƙofa ta buɗe, ga ko mijinta ya zo. Qalat, nan take sai ta so ta kuɓutar da kanta, sai ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, ba abin da ya dace na sakamako da za a yi ga wanda ya nufaci iyalinka da mummunan nufi illa an yusjana, sai dai kawai a kusa shi a kurkuku, aw azabun alim, ko kuma a masa azabun mai radadi. Wato ta faranta da kanta, ai wanda ya nufaci iyalinka da alfasha ba abin da ya kamata a yi masa illa an yusjana, daure shi kawai ya kamata a yi, kowa ya huta, aw azabun alim, ko kuma a yi masa azaba mai radadi. To kaga a nan gurin ita da kanta ta ba da shaida bai aikata alfasha ba, dan ta ce man arada bi ahlika su'an, ba ta ce ba man fa'ala bi ahlika su'an, bai aikata bai. Wannan ma wata shaida ne daga wajen ta kenan, irada ce kawai, wannan irada kuma ta zuci ai bai aikata ba. To shine abin da ta faɗa kenan, illa an yuzan. Kuma duk da haka har yanzu tana nuna akwai ƙauna ta tare da shi. Da sai ta ce a kashe shi, amma sai ta ce an yuzana, a kulle shi, kuma daga ba za ta zo ta lallashi a fito da shi kenan. Aw azabun alim, ko ai musu ta azaba mai radadi. To daga nan fa.
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Ita yanzu ta gabatar da ƙara ne a kotun mijinta, ta ce Annabi Yusuf ne ya nuface ta, yanzu kuma shi sai ya kare kansa kenan ko. Kala sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta nuface ni da karan kanta, ita ta yi sha'awa ta cewa an aikata alfasha da ita. To wannan yayi da'awa, wannan ma ya zo ce kuma ba haka ba ne ba. Ga ka'ida dama albayyinatu ala man alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ita yanzu ita ce mai kara, ta ce ga abin da yi, shi kuma ya kore ya ce bai yi ba. Yanzu dole ba abin da za a buƙata sai shaida. An gane ku? Da ya ce hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta nuface ni ba ni ba. Yanzu nan gurin dole sai shaida ya zo kafin ya fayyace mana mai gaskiya. Wa shahida shahidun min ahliha, sai ga wani mai shaida ya zo min ahliha, daga cikin dangin ita matar, daga cikin yan uwan ita matar. To wannan ma malaman tafsiri waɗansu ce wani tsoho ne ya zo da farin gemu, waɗansu ce a'a wai jariri ne aka kawo shi. Wannan magana cewa jariri ne akwai hadisi hada cikin Musnad na Imam Ahmad. Waɗansu ce kaza, Ubangiji ya ce wa shahida shahidun min ahliha. Yanzu ba lalle ba ne sai mun fayyace tsoho ne yaro ne, mai shaida dai ya ba da shaida. An gane ku? Kuma wancan hadisi na cikin Musnad na Imam Ahmad, duk da ban samu daman bin a ingancinsa ba, diddiginsa da mu gane cewa ingantacce ne, in ya inganta shi kenan a huta. Amma fil nafsi min hushay, domin ba a kiran shaida suna shaida sai ya kai shekarun da zai ansa sunan shi shaida ne. Jariri dan shaida, mun yadda a ce yayi magana, magana daban kuma shaida daban, domin shaida ma'anar za'idun alal kalam. Ina fatan kun fahimta. Ala kulli halin, wa shahida shahidun min ahliha, sai wani mai shaida cikin danginta yayi shaida, ya ce ga yadda ya kamata a yi. In kana qamisuhu qudda min qubulin, idan har ya kasance rigarsa ta yage ne min qubulin daga gaba, to shikenan a irin wannan hali fa sadaqat, ita ce take da gaskiya, wa huwa min al-kadhibin, shi kuma yana cikin makaryata kenan. Da'awarta da ta yi cewa ya nuface ta da alfasha, to ta zama gaskiya kenan. Da'awar da ya cewa ita ce ta neme da ya zama ba haka ba ne ba, matuƙar an ga riga ta yage ta gaba. Sai kuma shi me?
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Wa in kana qamisuhu qudda min dubur, amma idan rigar sai kasance ta yage daga baya ne, to shikenan fa kadhabat, a irin wannan hali ita ce ta zama makaryaciya, wa huwa min as-sadiqin, shi annabin Allah Yusuf ya kasance kenan cikin masu gaskiya. Yanzu wannan abin da mai shaida ce kenan, yanzu abin da rage sai a duba riga a gani. Waye zai duba riga? Alkali. Waye alkali? Shi mijinta. Yanzu ya kamata ya duba tunda an ja riga an yaga ta, ta gaba ne ko ta baya, dan ya fayyace waye mai gaskiya waye mai ƙarya. Sai mai faru?
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Sai ko ya duba riga. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin, yayin da ya ga rigar Annabi Yusuf alaihi salam ta yage ne ta baya, qala sai ya ce innahu min kaidikun, lalle wannan al'amari yana daga cikin kaidinku, yana daga cikin makircinku. Ke ce kika nuface shi yanzu kuma kika maza kika riga kai ƙara dan a gane ke ce mai gaskiya. Inna kaidakunna azim, lalle kaidinku da kullakullan ku mata kullakullan ne mai girman gaske. Kaga wannan wato wannan ke sa kenan a tsorace su kenan ko? Innahu min kaidikunna inna kaidakunna azim. Shi yasa wanda suke cewa wai kaidin mata ma yafi na shaytan, domin shaytan Allah ce abin nan faqatilu awliya ash-shaytan inna kaida shaytani kana da'ifa, kaidin shaytan mai rauni ne, bai taka kara ya kare ba. Amma kaidin mata ko sai aka ce innahu min kaidikunna inna kaidakunna azim. Kaga wancan da'if wannan azim. Shine nake cewa ma azzama ilahu kaidahunna illa li annahunna hunna hunna. Yace Ubangiji bai girmama kaidinsa ba sai dan su su ne su. Eh, suna da matsala. Shi yasa ya ce kaidinsu mai girma ne. To Allah ya mu da kaidinsu. Sai ya ce
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Nan take sai ce Yusuf, wato shi mijin kenan, ma'ana yana nufin ya Yusuf, domin nan gurin munada mufrad ne, ya an yi hazafin ya unnidai ne. Ya kai Yusuf a'rid an hadha, kawar da kai daga wannan abin da ya faru, ma'ana kar ka sake ambata wa kowa, kai kake da gaskiya, ka ƙyale. To kaga nan gurin wannan shugaban yana da hankali, duk da cewa ba musulmi ba ne ba, amma yana da hankali. Dan ci gaba da yaɗa zancen za a bata sunan wa matarsa, in mutuncin matarsa ya lalace ai shi ma nashi ya shi. Da haka yanzu lallai sun Yusuf yake a arzu an haza, ka kawar da kai daga wannan magana, kar ka faɗa wa kowa, kar ka ce komai a cikin wannan magana. Ma'ana baya son labarin ya yaɗu. Ita kuma sai juyo ya ce wastaghfiri li dhanbiki, wato ki nemi gafaran zunubin da kika yi. To shi yasa waɗansu suke cewa yanzu a ce masa kafiri bayan gashi ya ce a yi istighfari. Ce a yo mutanen jahiliya ma ba suna addu'o'i da komai ba, Allah ya ce suna sallah suna addu'a suna haji, amma kuma duk gasu nan ba akan musulunci suke ba. Mai yiwa istighfarin ai bai fayyace mana ba, Allah aka nemi ya yafe kowa aka nemi ya yafe, ya ce dai ta nemi a yafe mata. Wajen neman wa za a nema ya yafe nan da za a gane musulmi ko wanda ba musulmi ba, wanda nan ɗin ko ba a fayyace mana ba. Yace wastaghfiri li zambiki, ki nemi gafarar zunubinki, innaki kunti min al-khati'in, ke kin kasance kina cikin masu kuskure da ganganci. Wannan bai dace ba abin da kika yi. Wato ya cewa Annabi Yusuf kai rufe bakin ka, kar ka sake faɗa kowa wannan magana, ke kuma ke ma ki je ki kame kanki, kar ki sake cewa komai, ki istighfari ko a yafe miki. To daga nan fa
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
duk yadda mijinta ya so kar labari ya sai da ya tun daga shi yanzu matan gari ma sun ji labari. Ka san gwargwadon girman ka ko matsayinka, gwargwadon yadda in kai abin da bai dace ba labari zai yaɗu. Idan mutum baya da wani matsayi sai ya taɓar nasa, ya yi ta ta'addancin sa ba wanda ya sani, amma ko ya kana da wani matsayi cikin jama'a kai wani abu dandanan sai ya yaɗu. Allura fa Ce sai a ce ka ce galma. Shine suke cewa wal aibu fil jahil al maghmur maghmur wa aibu sharaf al mashhuri mashhuru qulamatu az-zafar takhfa min haqaratiha wa mithluha fi siwad al ayn mashhur. Yake cewa wai aibi in ya shafi jahili wanda boyayye cikin jama'a, to shi ma wannan aibun sai ya boyu da boyuwar mai shi, ba ma a sanin ya faru. Amma wa aibu sharafil mashhuri mashhuru, aibi in ya shafi mutum mai daraja mai mutunci mashhuri, shi ma aibin sai zama mashhuri da shaharar mai shi. Yace qulamatu zafari takhfa min haqaratiha, ka duba ka ga farce bai taka kara ya karya ba saboda kankancin sa, saboda rashin tasirin sa. Amma wa misluha fi sawadil aini mashhur, amma in kana so ka san tasirin farce sashi a cikin idanka, kaga sai ya barna da yawa. To kaga duk yadda suka yi su ɓoye wannan labari, labari ba zai ɓoye ba, dan gashi ya yaɗu cikin gari. Shine ce wa qala niswatun fil Madinati, sai matan cikin gari suka fara yawo da wannan labari, sai suka rinka cewa imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi, yanzu matar sarki, matar babban mutum a gari mai daraja mai kima, ita ce kuma za ta nemi bawan ta ma ya aikata alfasha da ita. Turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba, lalle soyayya ta lulluɓe zuciyarta ne, soyayya ta lulluɓe zuciyarta. Inna la naraha fi dalalin mubin, lalle mu muna ganin tana cikin kuskure mabayyani, tana cikin dalal fata mabayyani. In ba haka ba, in ta san abin da take yi, ya za a yi ita matar sarki ta nemi bawa? Ya za a yi matar sarki mai daraja mai kima ta zo ta nemi bawa wanda bai kai ta daraja ba? Sai yaushe aka yi a kasuwa? Suna ganin aibunta, suna ganin bata kyauta ba. Ita ma kuma sai labari ya kai mata, da labari ya kai mata shikenan za ta ɗauki matakin da ya dace a kansu. Daga nan ba.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Falamma sami'at bi makrihinna, yayin da ta rinka jin abin da suke tattaunawa game da ita, almakaru a nan gurin giba din da suke yi da ita, yayin da ta ji labarin makrihinna, tattaunawar su game da ita, suna mata habaici, suna faɗa mata ba daidai ba dangane da abin da ta yi, arsalat ilayhinna, shikenan sai ta aika musu goron gayyata, ta ce ai akwai liyafa ta musamman a fada, ana buƙatar matan gari kowace ta zo, duk wanda ta isa, matar wane da wane duk su zo wajen. Wa a'taddat lahunna muttaka'an, ta tanadan musu abin da ake kira muttaka. Muttaka shine mazubi ko wani kwando ko wani kwanon roba da za a ajiye a cika shi da kayan marmari kala-kala, irin dangin kayan marmarin da ke buƙata a ɗauka ɗauka a yanka, kamar su mangoro ko kuma tuffa da sauransu. Duk ko ina aka yi girke, ga shimfiɗu, ga matasan kai, kamar wata liyafa aka shirya a gari. A tadallahunna muttaka'an kenan. Wa atat kullu wahidatin minhunna sikina, ta baiwa kowace wuka ta shan lemo, wuka ta yanka mangoro ko wuka ta yanka tuffa, za a sha apple tunda an zo liyafa ko kowace aka bata wuka, ga wuka ga apple a gaban ki, shine atat kullu wahidatin minhunna sikina. Wa qalat, bayan duk sun riga sun shirya, ana cikin walima, ana cikin liyafa, to Annabi Yusuf ai bawa ne a wurin, tana da damar ta aike shi, kamar yaron gida ne wajen, tana da damar ta aike shi. Sai ta sa yayi ado, sai ta aiko shi kamar zai kawo wani abu ya ajiye cikin matan nan. Ta ce ukhruj alaihinna, je ka wurin su. Shi bai san wainar da ake toyawa ba, su ma ba su san irin wainar da ake toyawa ba, ita ce kawai ta san me ta kulla kanta. Ukhruj alaihinna, je ka wurin su, ga su can, je ka kai musu abu kaza ka ajiye musu. Falamma ra'aynahu, yayin da suka ga Annabi Yusuf alaihi salam, akbarnahu wa.
Wato sai suka girmama shi a cikin zuciyarsa, a cikin zukatansu. Ma'ana suka ga ba su taɓa ganin mutum irinsa ba. Mutum ne da Ubangiji ta Allah ya ba shi kyau, ya ba shi iya ado, ya ba shi annuri na haske. Akbarnahu, nan da nan wato abu ya bunkasa a cikin zukatansu na ƙaunar Annabi Yusuf alaihi salam. Wa qatta'na aydiyahunna, ana shan mangwaro ana ta yanke hannu ba sani ba, ana ta kallo, kowace ta yi dagalo tana kallo, ana yanke hannu. Wa qatta'na aydiyahunna wa qulna, sai suka rinka cewa hasha lillahi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ma hadha bashara, wannan ba dan adam ba ne ba, in hadha illa malakun karim, ai wannan ba kowa ba ne face mala'ika, mala'ikan ma wanda ya bunkasa, ba sauran gama garin mala'iku ba, sai babban mala'ika. Suna ganin dai kyau na dan adam ba su taba ji ba, ba su taba ganin kyau na dan adam irin wannan ba. Da haka sai suka ce hasha lillah, tsarki ya tabbata ga Allah da yake halitta abin da so. Ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Suka yi yanke hannunsu duk su farga ba. Sannan bayan wannan abu ya riga ita ta tafi, wato sai Annabi Yusuf alaihi salam ya koma inda yake, ita kuma sai ta fito. To sai ta ce me?
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Qalat, sai ta ce da su fa zalikunna allazi lumtunnani fihi, wannan shine wanda kuka zarge ni game da shi, kuka ce imra'atul aziz turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba, shine kuka zarge ni game da shi. Ku yanzu ni ban yanke hannuna ba, ko kun yanke naku. Fa zalikunna allazi lumtunnani fihi wa laqad rawattuhu an nafsi, haqiqa na bukace shi da karan yanzu ai ba sauran kuma ɓoye sirri, dan yanzu ai ba aibi ba ne dan ta faɗa haka. Su dukan su me yasa suka yanke hannu? Ai inna kullum fiha ne, to an shiga ciki kuma yanzu ba magana wani ɓoye ɓoye. Wala qad rawattuhu an nafsihi fasta'sab, haqiqa na bukace shi ya bani daman aikata alfasha, amma fasta'sam sai ya kasance yaki, sai ya kasance ya cije, ya sanya katangar ƙarfe tsakanina da shi. Sai kuma ta sha alwashi ta ce me? Wala in lam yaf'al ma amuru, ta ce wallahi in bai yadda ba ya aikata abin da nake umartarsa da shi, la yusjananna, wallahi sai an kulle shi a kurkuku, wala yakuna min as-sagirin, kuma sai ya kasance cikin makaskanta. Yanzu wannan shela take fa a titi, kaga ta hauka ce kenan wajen ƙaunar shi, shela take a titi, duk ma abin da zai faru ya faru. Yanzu duk wancan abin da ta yi na baya ta manta, da alƙalancin da aka yi duk ta manta, da fa ita kai kara ta ce ya bukace ta, amma tun yanzu kowa ya sani kuma kowa ya shiga cikin san shi, yanzu lokaci ne na yin takara kenan. Saboda haka ba wani magana boyewa. Wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakuna min as-sagirin. To daga nan sai Annabi Yusuf alaihi salam
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Kala sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce rabbi ya Ubangiji na as-sijnu ahabbu ilayya, kurkuku shine abin ƙauna a wurina, mimma yad'unani ilaihi, sama da abin da suke kira na zuwa gare shi na alfasha. Na kwammace ma a je a sa na kurkuku, ba sa gani na ba na ganin su, na riga na huta, in tsira da imani na, in tsira da takawata. Wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah in har baka kautar da kaidin su ba da makircin su gare ni ba, in baka kautar da shi ga bari na ba, asbu ilaihinna, to mai yiwa zan karkata zuwa gare su, wa kun min aljahilin, a sakamakon haka in kasance cikin jahilai, ma'ana cikin masu aikata sabo. Yanzu roƙon Ubangiji yake yi, shi yasa duk takawar ka din tsoron Allah ka sai kuma ka fake zuwa ga Ubangiji. Amma in ba haka ba za ka yi labari ba. Kar ka sai ai kai mai takawa ne ba komai, ai ina da imani, ina da tsoron Allah. Annabin Allah ne yake cewa asijinu ahabbu ilayya, gara ma a sa shi kurkuku duk dan ya ɓoye musu. Asijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayya.
Kuma ya ƙara da jinjinawa, wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah matuƙar baka kawo agaji ba.
عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Fastajaba lahu rabbuhu, sai Ubangiji ya ansa masa addu'arsa. Fa sarafa anhu kaidahun, ya kautar da kaidin su daga gare shi, shi Annabi Yusuf alaihi salam. Innahu lalle sai Allah ta'ala huwa sami'u, shine mai ji ga dukkan waɗansu al'amurra, al'alim shine masani ga dukkan waɗansu halaye. To daga nan fa.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى
Yaɗuwar labari a gari ya bata masarki rai, tun da dama shi tun farko shi yasa ya hana Annabi Yusuf magana, ya ce Yusuf a arzu an haza, ba ya san labari ya. To amma yanzu labari ya riga ya yaɗu, yanzu so yake da ƙarfin sa ya sai an murkushe labarin ya daina yaɗuwa. Sai suka zauna a majalisa suka yi shawara cewa yanzu dai dukkan dalilai sun riga sun bayyana Annabi Yusuf shi ke da gaskiya. To idan ko yana yawo duk lokacin da mutane suka gan shi za su tuno da wannan kissar, su aibata gidan sarki, su aibata matar sarki, ka aibata gidan kowa ma a gari. Mafi kyau a ɓoye Annabi Yusuf a kurkuku, ba wai dan ya yi laifi ba, sai dan kawai ya kasance labarin ya mutu tsawon waɗansu shekaru, in labarin ya wuce ya fito daga baya. Shi da Allah ce sun mabadalahum, sannan al'amari ya bayyana ga su mazauna garin, min ba'di ma ra'awul ayati, bayan sun ga ayoyi daban-daban da suke nuna gaskiyar Yusuf, alamomi daban-daban da suke nuna gaskiyarsa da cewa matan ne ba su da gaskiya, sai suka yanke shawara la yasjununnahu, lalle ya kamata su sa shi a kurkuku hatta hiyan, har zuwa wani lokaci har a manta da wannan labari, sannan daga baya a fito da shi. Wato kenan wannan shine manufarsu. Ubangiji ya kaddara haka ya zanto an sa addu'ar Annabi Yusuf ta biyo ta bayan wannan manufa ta su. An fahimta ku? La yasjununnahu hatta hin kenan. To sai Allah ce
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Daga cikin darussan da za mu iya samu ƙarƙashin wannan sura, Ubangiji ta'ala yakan tarbiyyaci bayansa da yake so ya ɗora musu nauyi su saba da wahala har kafin a turo su kira zuwa ga mutane. Dai in baka samu horo ba sannan kuma wahala ta zo ta same ka, sai ka kasa jurewa. Shi yasa bana tsammanin yanzu misali hukuma za ta sanar cewa ana so a ɗauki 'yan sanda ko soja, kawai mutane su zuwa ƙirga adadin su, ga mutum kaza sun zo shikenan a ba su kaki a ba su bindiga su tafi yaki. Ba zai yiwu ba, sai an ba su horo na musamman. Wajen horon nan za a ga wane ya dace, wane bai dace ba, wane ya dace, wane bai dace ba. Ana zazzabgewa, a auna tsawo, a auna nauyin mutum, a auna lafiyar jiki da kazar-kazar, har a samu tataccen soja wanda zai iya bayar da ransa wajen bayar da kariya. To Ubangiji ta'ala yakan tarbiyyaci bayansa annabawa wajen ɗora musu waɗansu wahalhalu tun kafin turo su manzanni. Yanzu a nan gurin tun yana yaro gashi an jefa shi rijiya, daidai lokacin da yake bukatan gatan mahaifa ya rasa mahaifa, aka raba shi tsakaninsu da su, aka zo kuma aka mayar da shi bawa, aka sayar da shi a kasuwa, aka tsince shi game da ake tsintar wata haja a titi. Aka zo kuma aka zo aka haɗa shi da mace, ga irin yadda ta so ta sa shi cikin matsala, Ubangiji ya kare shi. Da ya fita daga matsalar tsakaninsa da Ubangiji, ta so ta sa shi matsalar sarki, nan ma Allah ya kare shi. Duk da haka gare da ƙarshe kuma gashi an zo an sa shi kurkuku. To waɗannan wahalhalun su suke horar da ɗan adam, sai ya zanto ƙwararre ta fuskar rayuwa lokacin da zai girma. Duk mutumin da bai wuce da irin wannan zangon ba a rayuwa sai kaga ya sha wahala. Amma ko yaya ka ɗan sha wahala a cikin waɗannan zango, matakin karatu kaza, matakin karatu kaza, rashin mahaifi, rashin mahaifiya, wani lokaci a kasa samun abinci sau uku a yini sai sau biyu, wani lokacin sau ɗaya, wani lokacin an samu rigar sallah, wani lokacin ba samu ba.
Kafin lokacin da zaka kai mutum a bukace ka, ka bukaci mutane, ka riga ka gogo ta fuskar rayuwa. Amma duk mutumin da ya taso dan gata, dan hajiya, sai dai hajiya ta zare ido a gida ta sa Alaji yayi kaza, hajiya ta zare ido a gida ta sa Alaji yayi kaza, dan hajiya kenan. To lokacin da zai kai shekaru 25, 30 ya isa ya zama mutum, amma har yanzu bai zama ba. Kwatsam lokacin da Allah ya ɗauki rayuwar mahaifi ko ya ɗauki rayuwar mahaifiya, sai ya zama sabo fil a cikin mujtama, a cikin society, bai san kowa ba, mutane ba su san shi ba, ko bai sai da ake gudanar da rayuwa ba. Taka shi kai baka gani ba sai ku yi rigima, saboda shi dan lele ne tun da ya taso. To ku rinka lura da irin wannan, dan saboda dan adam ya tarbiyyanci kansa ko tarbiyyanta duk wanda ya dace ya tarbiyyanta su. Kaga aka sa shi cikin kurkuku. Lokacin da ya shiga cikin kurkuku, Allah ce wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, sai ga waɗansu samari guda biyu su ma sun shiga kurkuku tare da shi. Qala ahaduhuma, ɗaya daga cikin su ya ce inni arani a'suru khamra, lalle ni ina gani na a cikin mafarki a'suru khamra, gani ina tatsar wato inabi da ake yin giya da shi ga sarki. Wa qala al-akhar, ɗaya daga cikin su ya ce inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza, ni ko yadda na ganni a mafarki na ganni ina ɗauke da khubzan, wato gurasa ko biredi, fawqa ra'si, na ɗauko farantin sa aka ina tafiya da shi. Ta'kulu at-tayru minhu, amma ina cikin tafiya da wannan gurasa ko da wannan waina sai ya kasance tsuntsaye suna dira suna cin wani abu daga cikin sa. An gane ku? Suka ce da shi nabi na bi ta'wili, sanar da mu fassaran wannan mafarkin da muka yi. Wancan yana so a fassara masa nasa, wannan ma na so a fassara masa nasa. Inna naraka minal muhsinin, muna ganin kai kana cikin mutane na gari. Yanzu a nan gurin sun shiga da shi kurkuku ba tare da sun san shi annabi ne, ba tare da sun san matsayinsa ba, amma halayyarsa da ya nuna shi yasa suka gane lalle wannan yana da kima sama da mu. In da adam zai adalci, da ya ga mutumin da ya fi shi kirki zai sai kai wani ya fi ni kirki, kai lalle wancan ta fi ni kirki, lalle su wani sun fi mu kirki. To wannan shi suka lura da shi. Wannan ya nuna gashi a kurkuku amma har yanzu ba wata alama ta karaya ta tare da shi, ba wata alama ta cewa ya lalace, sai zanto mutum na gari a cikin kurkuku wanda sauran ma suna son su zo su yi koyi da shi. Suka ce da shi nabina bi tawilihi inna naraka minal muhsinin, mu muna ganin kai kana cikin mutane na gari, dan haka ba mu labarin wannan mafarki namu, fassara mana me ya kunsa. To shi kuma tunda yana da wani sako a cikin zuciyarsa da yanzu shi kadai yake riƙe da shi, yana son ya yada wannan saƙon, amma ga waɗansu mutane sun gabatar da bukatansu, kamata ya yi ya ribaci wannan kafin ya ba su bukatansu ya isar musu da saƙon. A maimakon ya kawo fasarar mafarki kawai sai ya shiga wani labari daban. Me ya ce da su?
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Qala, sai ya ce da su la yati kuma ta'amun turzaqanihi, babu wani abinci da zai zo muku turzaqanihi a arzuta ku da shi ku gan shi cikin mafarki, illa nabba'tukuma bi ta'wilihi, face sai na fassara muku ko na ba ku labarin fassararsa. An gane ko? Qabla an yati kuma, kafin ya zo muku. Yanzu a nan gurin yana nuna musu ba wai kai da kai mafarkin kana ɗauke da gurasa wajen tsaye na ci, ko kai da kai mafarkin ka je kana tatso inabi da za a zo a yi giya da shi. Wannan dangin kayan ci ne da kayan sha, ba ma waɗannan ababen guda biyu ba, duk wani abin da za ku yi mafarki nan gaba na abinci to ku kawo mun, zan iya fassara muku shi. Kaga duk yana son ya ja hankalinsu ne kafin ya fassara musu mafarkin su, dan su saki jiki da shi, ya isar musu da saƙon da yake son ya isar musu. Ba mafarkin da za ku yi illa na ba'atu kuma bi ta'wilihi, face sana ba ku labarin fassaran sa qabla an ya'ti kuma, kafin abin ya faru a sarari. Zalikuma mimma allamani rabbi, kuma kun ga wannan fassarar da zan yi muku cikin abin da Allah ya sanar da ni yana cikin abin da Allah ya so ni yayi mun gata ya sanar da ni shi, ba wai falalan tawo ce ba, ba a tinkaho yake da kansa ba, yana nuna Ubangiji ne ba shi. An gane ku? Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi, Ni na rabu da addinin waɗansu mutane da ba su yi imani da Allah ba. Har yanzu kuma bai bayyana su waye wannan mutanen ba. Kamar an kawo shi ne daga wani gari kenan. La yu'minuna billahi, ba sa imani da Allah, wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma sun bijire ma ranar ƙarshe. Wato yana nuna zai iya fassara musu mafarkin, ba ma wannan ba, in ma suna da waɗansu mafarkan su kawo. Amma duk da ya fassara fa, in ya fassara din abun ba daga gare shi ba ne, daga Allah ne. Me yasa kuma Allah ya sanar da shi wannan abu? Kamar Allah ya masa sakamako ne, ya bar addinin mutanen da ba su yi imani da Allah ba, ya bar addinin mutanen da suke kafirai, sai Allah ya bashi wannan ilimin. Yanzu a nan da yana kiransu zuwa ga musulunci cikin ruwan sanyi, cikin dabara, dan za su gane, ah to tunda Allah ne baka wannan falalar, mu ma za mu iya nema kenan. To me kai Allah baka wannan falalan? Kafin duk su yi wannan tambayar an ta zo, na bar mutanen da ba su yi imani da Allah ba, na bar mutanen da suke kafirai. Duk da haka bai tsaya a nan gurin ba, kila tambaya ta iya zuwa su ce da shi, to wannan abin da ka zo da shi kai kaɗai kake da shi ko akwai waɗanda sun gabace ka akan wannan tafarkin? To shine aya ta gaba za ta fayyace.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Wattaba'tu millata aba'i, da na bar addinin mutanen da ba su yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba, sai na bi addinin aba'i iyayena, su ne Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Yadda addinin mu yake, yadda aqidar mu take, ma kana lana an nushrika billahi min shay, bai dace ba gare mu an nushrika billahi min shay, mu hada Allah da wani wajen yi masa bauta, mu sanya masa kishiya kowane irin jinsi. Zalika min fadlillahi alaina wa ala nas, kuma wannan falla ce ta Ubangiji da ya dora mu kan wannan aqida da samfuri na imani makamancin wannan. Falala ce ta Ubangiji alaina gare mu wa ala nas da kuma sauran mutanen da suka bi mu. Walakin na aksaran nasi la ya'lamu la yashkurun, sai dai mafiya yawan mutane ba sa godiya ga Allah bisa ga falala makamanciyar wannan. Yanzu duk wannan wani sabon labari yake ba su na musulunci dan ya kasance ya ja hankalin su gare shi. Daga nan fa.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yace da su ya sahibai sijini, ya ko abokan zamana cikin kurkuku, a arbabun mutafarriquna khairun, shin alloli daban-daban kishiyoyin juna mabambanta ta fuskar sinadarin da aka yi su, imma gunkin da aka yi da itace, ko wanda aka yi da duwatsu, ko wanda aka yi da azurfa ko da zinari, ko wanda ya mayar da tauraro allansa, ko wanda ya mayar da wani gunki allansa, ko wanda ya mayar da rana ko wata allansa, ko wanda ya mayar da mala'ika, ko wanda ya mayar da wali, ko wanda ya mayar da wani shehi. A arbabun mutafarriqun, shin yanzu waɗannan alloli mutafarriquna mabambanta juna a karan kawunan su, khairun, su ne mafiya alkhairi da ya kamata a bi, a yi riko da su, a dogara da su, amillahu alwahid alqahhar, ko Allah kaɗaitacce alqahhar wanda yake mai rinjaye? Ai Allah mai rinjaye shine abin bi.
Ma ta'buduna min dunihi, ba ko wani abin da za ku bautawa wanda ba Allah ba, illa asma'an, face sunaye, sammaitumuha, wanda ku ne kuka kirkira su, antum wa aba'ukum, ku da mahaifanku da suka rigaye ku. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani dalili ba game da bautar duk wani da za ku bautawa wanda ba shi ba. Ma'ana Ubangiji ta'ala bai yadda ba ka fake zuwa ga wani sai gare shi. Ba inda za ka roki arziki wajen wani sai wurinsa, ko ka nemi tsari ko kariya daga wurin wani sai wurinsa. Amma ka kare da wani gunki wanda ka sassaka da kanka, ko ka kare da wata itaciya, ko da wani wali, ko ka kare da wani annabi ko wani mala'ika, wannan duk ba su da wannan damar, dama ce ta Allah shi kadai. Abinda duk kuka raɗa ma suna ku ce zai cece ku gobe kiyama, zai sa ku aljanna, zai muku kaza, ba komai ba ne illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum. Sunaye ne kuka kirkiro ku da kanku, ko kuka ba su mukamai irin naku, ba Allah ne sauka cikin Qur'ani ba ko hadisi. Ma anzalallahu biha min sultan, ba wata hujja game da wannan. Inil hukmu illa lillah, hukunci a wurin Allah yake shi kadai. Shi ko Allah tunda hukunci a hannunsa yake shi kadai, amara ya riga ya yi umarni Allah ta abudu illa iya, kada ku kuskura ku bauta wa kowa dukkan wani dangi na bauta illa iya sai gare shi kadai. Zalika dinul Qayyim, yin haka din shine addini mai kakke, shine addini mai tsafta. Walakin na aktsaran nasi la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane ba su gane wannan ba. To wannan a nan gurin ya rufe musu wa'azi da gargaɗin da ya musu. To ko ba lalle ba ne ba ya ce kun gamsu ko ba ku gamsu ba, alal kalli ka jefa wa mutum kokonto. Kai mai wa'azi abin da ake so in ka samu wanda ke kan bata yana ganin daidai ne, aikin ka na farko ka jefa masa kokonto, ka ƙyale shi bayan kwana biyu kwana uku, ko kai ka zo da kanka, ko karatun sa ya kai shi, ko binciken sa ya kai shi, ko wani ya zo ya karasa aikin da ka faro. Kai ka yi wanki sai wani ya zo ya dauraya. Tunda ka jefa masa kokonto game da abin da yake yanzu zai sauƙi kenan ya rabu da wannan abin ya dawo zuwa ga gaskiyar da kake kiransa. Da haka kaga bai matsanta masa cewa kun gamsu ko ba gamsu ba, babu wannan. Sai kuma zai ci gaba kawai da fassara musu mafarkin da suka nema bayan ya musu wannan dogon wa'azi. To ina ganin saboda lokaci sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Ta shafa duk da
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam mai tambaya yana cewa yana neman karin bayani akan tawaddudi da kuma yadda ake yin sauro.
Game da tawaddu da kuma yadda ake yin su. Wannan ban fahimci mai tawaddu da bai.
Ya ce ka yi bayani a
A na manta, sai dai yayi bayani a fili, ban fahimci wannan tambayar ba.
Tambaya ta gaba, malam mai tambaya yana cewa shi ne yana da cutar ulcer.
Jama'a saurara da Allah, a saurara tambayoyin kaɗan ne idan aka ansa shi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam mai tambaya yana cewa shi ne yake da cutar ulcer. Baya iya yin azumi, malam zai ciyar ne ko kuma da ya cewa bata waje ba a kan shi haka?
Dukkan wata rashin lafiya irin wadda ka iya hana azumi, ulcer ce ko ma wace irin cuta ce, iri biyu ne. Imma ya zanto ya zama mardun muzmin, cuta wadda take ta dindindin ba a sa ran warkewarta, wala Allah saboda ba riga an gano maganinta ba, ko kuma an yi an yi amma ya ki ci. To irin wannan ana kiransa da suna almardul muzmin, cuta ta dindindin. Wanda yake da cuta ta dindindin ba zai rinka yin azumi ba, abin da yake kansa shine ciyarwa, saboda ba zai iya ba ko ya tashi. Amma mutumin da yake cutar da yake ɗauke da ita ta iya warkewa, dan an sha warkewa a irinta, to shi yanzu yake fama da ita, yana fama da zazzaɓi, yana fama da ciwon kai, to wannan sai dai sha azumi gwargwadon kwanakin da bai da lafiya. Idan Allah ya warkar da shi ya rama adadin wannan kwanakin, amma babu ciyarwa a kansa.
Na malam mai tambaya na gaba yana cewa shi ne ya cire zakka a rashin sani sai ya ɗauki zakka ne ba iyalansa. Sai ya ji malamai suna fata kan cewa bai halatta ba ba iyalai zakka, malam shi ya zai yi wannan abin da yake haka?
Wanda ya cire zakka sai ya bai ma iyalansa bisa ga rashin sani. Idan abin zamanin da ya bayar ya wuce da tsawo, to ta riga ta wuce, daga yanzu sai ya ci gaba da kyautatawa. Lokacin da zai ba da kyauta ya ba waɗanda Allah ya ce a ba su, wanda iyalansa wanda ke ciyar da su ba sa ciki. Amma idan abin a kusa ne yana da dama ya karɓa ya bayar da ita ga miskinai.
Malam kuma mai tambaya na gaba yana cewa ko bisa zakka dai ana raba ta, ana ba wa kwamishin ya raba. Kuma tunda malam ba mu da zakka a kwamitin zakka nan kasan, Za mu iya takawa mu je gidan alhazai mu ce a ba mu hakkin malam?
An yi irin wannan tambayar nan a Imam Malik ko Islamic Center. Abinda muke cewa shine ya halatta mutum ya tambayi haƙƙinsa na zakka a wurin wanda suke masu bayarwa. Sai dai abinda mutum zai yi ya kauce a kansa wulakanci yana da kyau. Dan kai dan adam kana da kima, musamman kai mummuni. Tun daga hadisin da Abdullahi dan Abbas ne ko Abdullahi dan Umar ya zo ya dafa Ka'aba ya ce duk da girman ki da fallan ki mutuncin mummuni ya fi ki. To kada irin wannan kima kake da wannan daraja da falala Allah ya yi ka mummuni, ai bai kamata ba ka je ka wulakantar da kanka kan wata zakar za baka wadda ba za ta a cire maka talauci ba sauransu. Amma idan mutum ya je din babu laifi, abin da yasa muke jin tsoron zuwan saboda kaskanci da zai gamu da shi ko wulakanci da zai gamu da shi. To bai kamata mummuni kuma yu'arridu nafsahu zuwa ga irin wannan abun ba, ya bijirar da kansa zuwa ga wannan wulakanci.
Sai kuma tambaya ta gaba malam, mai tambaya na cewa shin gaskiya ne sadaki baya cika sai da sadaki baya cika sai ya kai rubu dinar?
A wannan magana ce daga cikin maganganun malamai cewa dole sadaki ya kai rubu'i dinari, abinda bai kai ba rubu'i dinari baya zama sadaki. Wannan shine abinda mazhabar Malikiya suke kai. Mazhaban Abu Hanifa kuma suka ce asharatu dirahim, dirhami 10. Imam Ahmad da Imam Shafi'i suka ce sadaki komin kankanta sa ya wadatar. To wannan ku shi yafi dacewa da hadisin da ke cikin Sahih Muslim har ma da wani hadisin da ke cikin Bukhari. Sadaki ba a iya masa iyaka ta fuskar yawan sa ko kaɗan ɗinsa. Ba wajibi bane sai ya kai rubu'i dinar.
Tambaya ta gaba malam, mai tambaya na cewa shin ya halatta ne mutum ya cire zakkan hatsi kafin a gyara ta? Kafin a yi suka kenan.
Ya halatta. Akwai abin da ake kira alkhars. Kila abin da zaka ce idan hatsi na cikin zangarniyarsa ba zan iya gane cewa ya kai wusuki 5 kuma menene gurgurdan abin da zan fitar ba. To shari'a ta yarda da alkhars, wato shine kirdado. Akwai ƙwararru ta fuskar noma wanda in an kawo hatsi da mai kaza suka kalle shi za su iya gane cewa wannan in an cashe zai kai kwano kaza ko zai kai buhu kaza. Akwai wanda in sun kalli dabino daga sama suka kalli 'ya'yan dabino na gona suka zagaye suka gani za su ce wannan in an sauko da dabinon nan zai kai mudu kaza ko zai kai kwano kaza ko buhu kaza. To wannan ana iya amfani da irin wannan ƙwararru ɗin da suka saba da harkar noma da kuma gane cewa ga yadda al'amura ke gudana. In an yi amfani da su za a iya fitar da zakar abu, ba lallai sai an sussuke ba. In kuma aka sussuke kuma shi ma duk ya halatta, ba laifi aka yi ba.
Mai tambaya na gaba malam kuma ana cewa shi ne yake da cutan basir. Kullum in yana sallah sai dinga jin wasu wasu, kuma bayan ya gama sallah sai ga raguwar najasa cikin jikin shi, kuma shi alhali ya tabbatar da cewa ya wanke wannan najasa kafin ya fara sallah.
To wannan ya rinka yin isti'aza lokacin da zai shiga ban daki ko lokacin da duk zai je kama ruwa, ya rinka yin isti'aza. Shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kowane al'amari tana da tasiri game da kai kanka kiwon lafiyarka da kuma ingantuwar ibadarka. Akwai lokacin da shedanu ko aljanu suna fakewa ne a inda ake najasa. Babu mamaki su fallaza mutum najasa in baya isti'aza. Saboda haka ya kamata ya yawaita isti'aza lokacin da zai shiga ban daki. Abinda zai ce bismillahi allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan zai kare ka daga dukkan wani shedan. Amma sallar da yayi da najasa a jikinsa, matukar yana da alwala ya sallarsa, najasan tufafi daban da rashin alwala. Idan mutum yayi sallah sai ya duba jikin tufafin sai ya ga najasa, ko kan tabarmar da ya sallah da ita akwai najasa, daga baya ya tuna, to ba dole bane mayar da sallah din. Mustahabbi ne in akwai sauran lokaci ka sake mayar da sallah. In babu sauran lokaci sallar ka ta riga ta inganta. Amma wanda ko alwala ce baya da ita yayi sallah a haka bisa mantuwa, to lokacin da duk ya tuna sai ya rama wannan sallar, saboda wannan ba sallah ba alwala ne tattare da shi. Wallahu a'lam. Ta ƙarshe kenan. To daga kai shi kenan.
Na rubuta wata tambaya a Turanci.
Me kace?
Wata yaran da Hausawa.
To me kace?
Tambaya na game da Sayyidina Yusuf. A cikin wasu tafsirin na gani an ce ɗan uwansa ne suka sayar da shi.
Haka waɗansu tafsirin suka ce, haka waɗansu malaman suka ce.
Zuciya.
Ba su suka sayar da shi ba. Domin siyakin aya na nuna wannan matafiya ne. Waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa qala ya bushra hadha gulam wa asarruhu bida'a wallahu alim wa sharahu bi samanin. Bayan wansa bane su wannan wanda suka tsince shi su ne suka sayar da shi. Wallahu a'lam. Sai Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum.